Wai ashe ashe, Bahaushe ya ce ashe maganar samar da wutar lantarki ta Mambila akwai sauran rina a kaba. Cikar kafafen yada labarai dirka ta uku ta baiwa kafafen yada labaran damar bibiyar ayyukan falon gwamnatoci daga matakin tarayya zuwa ƙasa. A wani bincike da BBC ta yi kan aikin na Mambila kuma ta fitar da shi a wani faifan bidiyo, jama'a sun gane wa idanunsu ƙarara kishiyar abin da suka ji wasu jami'an gwamnati na bayyanawa da ci gaba da gudanar da aikin samar da tashar wutar. Idan muka koma baya kaɗan, kusan shekaru 40 kenan, gwamnatin Shehu Ali Usman Shagari ta fahimci akwai buƙatar samar da ƙarin yawan wutar da ƙasar nan ke samarwa. Dalilin da yasa gwamnatin wancan lokacin ta baiwa kamfanin Diyam da haɗin gwiwar kamfanin Beni na Birtaniya kwangilar samar da megawatt 2,600 a cikin shekaru 5. Hujjar rashin kuɗi a ƙasa wai shine abin da ya hana aiwatar da aikin a wancan lokaci. Haka zalika, a shekarar 2005 gwamnatin Obasanjo ta baiwa wani kamfanin ƙasar Jamus kwangilar zunzurutun kuɗi har dala Amurka biliyan 3.2. Duk da haka burin al'ummar ƙasar nan bai cika ba, domin kuwa gwamnatin dai ta Obasanjo ta ƙara fitar da wasu kuɗaɗe masu ciwo har dala biliyan 1 da kusan rabi ta baiwa wani kamfanin ƙasar Sin da haɗin gwiwa da gwamnatin ta Sin. Saboda nuna da gaske take, a wannan lokaci gwamnatin Najeriya ta fitar da wasu miliyan 219 duka, mai sauraro, a lissafin dala. Kash, kawai sai 'yan Najeriya watan Mayun 2007 suka tashi da jin labarin soke yarjejeniyar samar da wutar. Ko me yasa kuma kuɗaɗen da aka fitar ya aka yi da su? Babu ƙarin bayani har yau. Jama'a da jam'iyyun adawa a wannan lokaci sun yi ta yin Allah wadai da fitar da lalitar 'yan ƙasa ba tare da samar musu da abin da aka fitar domin su ba. A lokacin da shugaba Buhari ya hau, aikin Mambila shine na farko da ake sa ran gwamnatinsa za ta fara mai da hankali, duba da gano mukarraban gwamnati na ta yaɗa hotunan bogi kan yadda aikin samar da tashar ke gudana a cikin hanzari. Ko a 2018 lokacin da Buhari ya kai ziyara aiki ƙasar Sin, an jiyo mataimakinsa na musamman kan yada labarai Garba Shehu na bayyana yadda tattaunawa ta yi nisa da shugaban China Xi Jinping wajen tabbatuwar tashar wutar, tare da nuna gwamnatinsu ba irin ta 'yan baya bace. A yanzu dai ta faru ta ƙare, tunda 'yan ƙasa sun fahimci ba abin da aka yi akan wutar. Malam Garba Shehu ya magantu jim kaɗan bayan da rahoton ya sa jama'a ke ci gaba da zub da kalamai.
Kuɗin da aka ce za a yi wannan aiki ga baki ɗayanta, dala fiye da biliyan 4, China za su ba da bashi, China Exim Bank su za su ba da bashi na ɗaukacin kuɗin da za a yi. Har yanzu China Exim ba ta ba da wannan kuɗi sun shigo Najeriya ba. Me yasa? Saboda akwai rigima da ake. Akwai ɗan Najeriya ɗan kasuwa da ake ce Maleno Adesanya. Yana ikirari da cewa gwamnati da ta shuɗe a baya ta bashi kwangila ya kawo 'yan kwangila su su wannan aiki na Mambila. Ma'aikatar shari'a ta Najeriya a ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari ta yi bincike akan wannan kwangila. Babu inda aka kai wannan kwangila ofishin tantance kwangiloli, wato ofishin public procurement, aka samu amincewarsu. Ba za ya ce kuma ya ce ba zai yadda ya saki wannan kwangila ba sai an biya shi diya. Miliyan 200 na dalar Amurka za a biya shi.
Kamar Sani Tela wani mai bibiyar al'amura ne a Najeriya.
Ni ban taɓa sanin wata kurmar gwamnati irin wannan gwamnatin ba, tsakanina da Allah nake gaya maka. Kuma ba ƙwararrun mutane ne babu wanda a cikin wanda suka san aikin jarida, ka rasa dalili da gangan suke yi, ko kuwa wani abu ne da su a cikin rai da ba sa iya fitowa, ko kuma 'yan ƙasar suka rena da ba za su iya fitowa su yi wa al'umma bayani ba dangane da halin da ake. Muna da haƙƙi, ka gane, akan abubuwan da gwamnati za ta yi ta sanar da mu, ko tana cikin yi ta sanar da mu, ko ta rinka gaya mana cewa yanzu fa muna hali kaza ko muna cikin yanayi kaza, da ba za a samu kai a cikin waɗannan abubuwan ba. A iya sani na, shekara 3 da ta wuce, aikin nan da ake yi a Taraba guda biyu ne. Akwai wannan wanda yake Mambila, wanda shine babban, sannan akwai wani ƙarami, Kashin Bila sunan gurin. To kaga ya kamata a ce su mukarraban gwamnati sun yi wa mutane bayani cewa aikin nan ma fa da muke yi guda biyu ne. Akwai aikin da suke magana cewa sun yi, tabbas in sun yi, amma wannan wanda yake Mambila shine ya gamu da wannan cikas ɗin da sai yanzu suka zo suka yi wa mutane bayani.
Ko me al'ummar ƙasa ke cewa game da abin da rahoton ya bankaɗo musu na rashin fara aikin?
Ya ni a ra'ayina, abin da zan faɗa sakamakon shine tun a wancan lokacin ban taɓa zaton har za a gama ma wancan mulkin a ce ba a gama ba.
Ya kamata gwamnati idan ta ba da aiki ta dinga bibiyar ayyukan da ta bayar domin ta san me ake aikatawa, ta san ana yi ko ba a yi.
Har yanzu dai tunda da sauran lokaci, burin al'umma shine su ga an fara ɗaura ɗambar gudanar da aikin tashar, kuma hakan ne kawai zai sa a ci gaba da yi wa gwamnati kallon tasu ba irin ta wancanan ka bane. Abdulhadi Abubakar Binga, Vision Radio.